أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله وصحبه المعصومين بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yake wannan shine karo na biyu da muka zauna da ba'adin iyalan shuhada. Mun so da a ce zai yiwu da mun yi fiye da hakan, amma dai da yake abubuwa yadda suke zo sun sa ainihin mun ɗan jima ma mun fara ganawa da 'yan uwa na jini tukuna, sannan sai muka gana kuma da ba'adin 'yan uwa a iyalan shuhada. Kashi na farko muka ce kuma za mu iya ta yi dai ya illa masha Allah. Don da a farkon fitowar mu mun ɗauka ba da jimawa ba za mu fita don biɗan lafiya. Farkon mun fito da ɗan larurori na rashin lafiya tun bayan waƙi'a ɗin. To amma kuma dai sai zama abin a kwance tashi, zamani na tsawo, kuma mu san har ya zuwa lokaci ne za mu iya samun wannan dama na fita don biɗan lafiya ba. Amma da zarar mun sami daman, to wannan shine ainihin ke kan gaba. Don haka muka ce daidai gwargwado dai, mun san ba za mu iya gaba ɗaya ba, amma dai za mu iya ɗan ragewa. Za mu gana da iyalan shuhada daban-daban da kuma mai yiwuwa ma ainihin waɗanda aka ji ma raunuka da kuma dai sauran 'yan uwa a hankali hankali. Kun dai ga yadda wurin yake a takure, ba zai iya ɗaukan mutane ba, wani iya ɗaukan mutane masu yawa, da kuma dai yadda tafiye-tafiye yake a wannan lokaci namu. Abin nan matsalolin na da ɗan yawa. To, zan ɗan maimaita wasu abubuwa da dama na riga na faɗa da farko. Farko, jaje ga ainihin iyalan shuhada kan rashin masoya, waɗanda iyayen da suka rasa 'ya'ya, da 'ya'yan da suka rasa iyaye, da mazan da suka rasa mata, da matan da suka rasa mazaje, da 'yan uwan da suka rasa 'yan uwansu da na dangi na jini, da kuma abokan arziki. To, gama da jaje ne har wala ga dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna jajanta ma juna, Allah Ta'ala kuma ya kambama lada. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi shahadan shahidanmu, ya riskar da su da rayayyu wanda yake azurtawa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya dawo da su lokacin rij'a don su ci gaba da wannan aiki, su taimaka ma sahibar asr wa zaman, arwahuna lahu fida. To, a baya na yi ɗan bayanai wanda na san kuma za a ɗan ji haka, wasu an sajjala an yaɗa, wasu kuma dai wasu sun je sun kakkai saƙon da baki cewa wannan waƙi'a jarabawa ce babba. Jarabawa wadda mu a tarihi dai ba mu san wani shigen irinta ba, musamman a nan a wannan nahiya ta ba mu taɓa sanin lokacin da aka taɓa samun an rutsa da al'umma, aka kashe kowa da kowa, maza da mata da yara ƙanana, har da jarirai, har da mata masu ciki. Kuma aka tattara jikunansu, aka haƙa ramuka, aka zuzzuba.
Da an taɓa yin wani abu mai kama da haka, da kila mun ji tsoron ko za a yi mana. Alal misali, baktatan aka same mu, aka rutsa da gidajenmu, aka cinna wuta muna ciki, aka ƙona ƙurmus, har ma lokacin da suke ƙona suna wurga grenade a cikin wuta don su tabbatar da cewa ko mene ya ƙone ƙurmus. To ko da akwai mutum ko gawayinsa ba za a gani ba. To da ainihin misali an taɓa yi, da sai mutum ya tunanin ce kila ko ya ɗauki ko ya kawar da wani abu, amma wanda yake tunanin za a yi haka ko da zato, tun da ba a taɓa yi ba. A wani lokacin wancan karon nake gaya ma 'yan uwa, akwai Ayatollah Mutahhari da ya rubuta wani littafi, yana batun waƙi'an Karbala, ya faɗi miyagun laifuka guda 25 waɗanda aka aikata a Karbala wanda ba a san su ba a tarihin Larabawa. Larabawa a yaƙe-yaƙensu na jahiliya sukan yaƙi su ɗibi ganima, amma ba a san suna cinna wuta ba. Akan yi gaba da gaba tsakanin maza da maza. Ba a san kuma ana kashe mata ba, ba a san ana kashe yara ba, kuma ba a taɓa sanin ana gutsura kai ba. Yanzu je da abubuwa daban-daban daban guda 25 wanda a da can a tarihi ba Laraba ba su taɓa yi ba, amma an yi a Karbala. To mun ga waɗansu abubuwan da suka ƙaru ma akan wannan. Mu ba san akan ƙona mutum da rai ba. To mu a nan an zuba mutane mai diesel, ba fetur, ka san fetur kan ba maku. To an diesel za a zuba mutum yana ci a hankali hankali. A zuba mutane wuta a jere, ga su nan huɗu ba an harbe su da bindiga, a zuba musu mai, a cinna musu wuta. Kuma an bizne mutane da rai, suna da ransu ana ingiza su, ana ingiza ƙasa a kansu. To wannan ba mu sani kuma har ainihin kuma an kashe mata, an kashe yara. Cikin abubuwan da suka yi akwai da yake yan uwa daban-daban suna faɗin labarurukansu. Akwai wanda aka ƙwace jaririnta, soja ya ƙwace hannunta ya wurga shi a wuta. Akwai wannan Malam Buhari Jega, wanda shi sojan da ya zo ya harbe shi, ya harbi matarsa, ya harbi 'yar uwar mata da yarinyarsa 'yar ƙarama. Sai ta bi shi tana ce masa, "Baba, baba, baba," ya juye harbe ta. Akwai mace mai ciki wanda aka harbe ta, ta haife nan take, ta haihu nan take kafin haihuwarta, suka zo suka bi ta kanta da jaririn da ta haifa da tanka suka niƙe. To irin abubuwa irin waɗannan ka dinga jin labarai wanda har su a faskara mutum kamar ana faskaren itace da gatari. An ce to soja sun je da har da gatura, har da kwari da baka. Har kibiya, akwai wanda suka sa mashi kibiya a baki suka buga ya kuɗe, suka bai ma bakin. Abubuwa daban-daban daban wanda ke ba za ka taɓa sawwarawa ba. To a listin da aka yi, akwai listin da aka samu na mata masu ciki waɗanda aka kashe. Akwai list ɗin ɗaliban jami'a da ɗaliban sakandare da firamare da sannan da yara ƙanana da jarirai, duk cikin lissafin waɗanda duk aka karkashe. Kuma har kaburbura ma ba a ƙyale ba, aka je aka tona kaburbura. Har da cewa dubi waɗannan, dubi waɗannan, tun bara aka kashe su, amma har yanzu suna nan. Suka kuma bar kabur, soja sun zauna a nan inda makabarta ɗin har wannan Darul Rahama wata guda cir. To in kana batun mutum ba za ka yi batun dukiya ba, to shi koma baya ne. Na san wani lokaci ana batun dukiyan sha ba ai ba ke batun ta dukiya ana ta rai.
In ma ta dukiya zan tunanin abin da kuɗi zai siya za ka ci za a yi mace shi. To amma akwai littattafai waɗanda suke rubutun hannu ne wanda baya da za a same su sam sam. Su an ƙona su kurmusu, library suka ƙona kurmusu. Na shekara ya kai 50 tun an yi gobara a gidanmu 68, littattafai na sun ƙone ko a lokacin na littattafai. To na mamai da wasu littattafai ɗin. To kusan shekara 50 kenan ban da wani abin da yake gabana fiye da tara littafi. Ko haji na je babban tsaraban da nake littafin duk na je babban littafi. Akwai littattafan da nake da su wanda suke irin na daɗin nan wanda ba a samun su yanzu. Rubutun hannu kuma har akwai rubutun Alkur'ani da rubutun kakana. Kuma haddacin Alkur'ani masu muka sun dai ƙona. Da Alkur'ani da daman gaske da aka rubuta da hannu da rubutun wanda suke abinda ba za ka iya samu ya riga ya wuce kawai ta ake. To su a wurin su sun kawar ilal abad ne. Tunanin su kenan ilal abad, har abada. An riga an share cikin maganganun da suka sun yi maganganu, sun maganganu. Maganganu marasa daɗin ji, sun zagi Allah, sun zagi Annabi, sun zagi Amirul Mu'minin, sun zage-zage iri-iri. Abin da suka yi cikin maganganun da wasu ba su faɗi har da cewa wasu ya suka fahimci Allah ban sani ba, wai ya sauko mana, wai ya sauko mana ya ƙwace ku. Kuna cewa Allahu akbar, ya sauko mana ya ƙwace ku. Wanda suka fito daga shiyan Katsina, wanda suka riƙa watsa ma motocinsu fetur su cinna ma wuta, suka kwashi waɗanda suka ƙona nan suka kai barikin Basawa suna cewa gasasshen nama, gasasshen nama. Wani ya ba da labarin wanda suka fito ta wajen Jos, hanyar Jos, suka so su riƙa tattara su, sai su ɗibi, sun gane motar haya ce, sai su ɗibi moto, su ɗibi fasinjojin su shiga da su fadama, duk su harbi. Wani ya ɗauki jama'a da cewa muna ta harbin suna ta cewa Allahu Akbar. Zuwan su da matansu. Su ce shi direba da kwandasa su tafi. Da haka kuma suka bi duk hanyoyin da ake shiga Zaria, ta hanyar Kano, hanyar Kaduna, hanyar Sokoto, da hanyar Jos har nan Birnin Gwari, duk wanda aka gan shi yana isowa a tattara shi kenan aka yi ta kisa kwana 3 a jere. To, su a tunaninsu wani abu ne wanda za su suka yi shi, wanda suka kira na ƙarshe an yi an gama. Shikenan sai a neme mu a rasa. Sai a ji tsit. Na sa wani yawmun shuhada da daɗewa nake a nan ƙofar doka nake cewa to in wa'annan mutane kullum tunaninsu shine su za su kawar da mu ne a neme mu a rasa. To in ma har yana iya su yi, to suna da wani aiki, sai kuma sun sami wata na'ura wanda za su cire tuna mu a zukatan mutane. Wanda samsam kowa, ko ma mutum ya so ya tuna da wa'annan mutanen da aka ce sai ma ya ga ya kasa tunawa. To sai sun yi wannan, sannan ne zai zama sun gama. Amma ba haka ba, in ma duk cikanmu gaba ɗaya sun iya kashewa, na san kuma ba zai yi ba. Ko ko a ce ma ƙasa ta buɗe duk ta haɗe mu, sai wani wata rana wani ya zo ya ce ƙasar nan lallai ne a koma ma addinin musulunci, sai a ce a yana irin da'awan mutanen nan ne da duk aka karkashe su. Wani zai tuna, wani zai tuna ai. Kaga ya dawo kenan, abin jiya ya dawo. Ballantana kuma da shi da mustahili duk ɗaya a ce an kashe mu duk. Na ga ma 'yan uwana kawai da suka ce a tarihi an san akan rutsa da ƙabila wanda suke tsare a wani muhalli a gama da su. Turawan Ingilishi sun yi ma wasu ƙabila da ake ce ma Kamai a tsibirin da suka sa ma suna New Zealand. Duk mutanen wurin suka share gaba ɗaya, ba su bar ko ɗaya ba. Suka narka ƙasusuwansu. To kuma a nan ma an ce a nan ƙasar Turawan British sun yi a nan ƙasar su akwai wata ƙabila da suka share su A tsohuwar lardin Bauchi, amma tsohuwar lardin Bauchi na da, ba jihar Bauchi ta yanzu ba, tsohuwar lardin Bauchi na da, lokacin ba a yi Filato ba. Kusan Filato rabi da rabi ne tsakanin lardin Zaria da lardin Bauchi. An ɗiba ne aka ɗibo daga nan aka ƙirƙiro Filato ɗin. Saboda haka da Gombe da kuma mafi yawan Filato duk Bauchi ne a da, to ba sa a wani wuri ne ba. Har sa aka ce sun rutsa da wata 'yar ƙaramar ƙabila sun share su gaba ɗaya. Turawan mulkin mallaka. To amma ba shi yiwuwa ka ce ka rutsa da wani addini ka kawar da shi, sima addinin Allah Ta'ala, addinin gaskiya. Ko da ma ideology kowane iri ne, ba a kan share shi da kashe duk ma'abotansa ba. Za a tambatsa shi ne. Ballantana kuma a ce wannan abu ne na Allah Ta'ala. Na san su ba su itiƙadin na Allah ɗin ne. Amma kila yanzu ko suna hankalta, ban sani ba. Ka ce ko Bahaushe kan ce akan yi sara da duban bakin gatari. Ko ban san ko sukan duba bakin gatarin ba. Alal misali mu ce, to yanzu su tambayi kansu me suka, wani buri suka cimmawa. Masu Ingilishi ce, me suka yi achieving? Idan manufansu shine kashe mutane, su ji daɗi sun kashe, to sun yi. Sun kashe sama da mutum 1000, sun bizne su. In dama manufar kenan, to sun yi, sun cimma wannan manufar. Amma in manufar ita ce kawar da wani abu da ba su so, to su tambayi kansu, mu tambaye su, to kun kawar? Sai suka ga ƙaruwa yi, suka ga sun ƙarfafa shi ne, sun tambatsa shi ne. Sun mana ayyuka da za mu ɗauki shekara da shekaru ba za mu iya ma, ko ma mu ɗauki shekaru ba za mu iya yi ba. Alal misali, wannan waƙen ita ta koyar da mutane cewa su waɗannan mutane ne suke kira gare shi, kuma wasu irin mutane ne su. Akwai wani ma'aikaci, babban ma'aikaci na kai ke gaya mana ce akwai wata darakta a wajen su, shi lokacin yana mataimakin darakta, yanzu ya zama darakta ɗin shi. Ya ce wata darakta a ma'aikatan su take ce da shi, inda an ce mata Shiites, kamar sai Shiites, da an ce Shiites, ba da wasu muka ce wai tashi hankali, amma violence ba shi ne tashi, violence ta ce da wasu, wato ba, wato mutane ne masu tada hargitsi kenan ko? Me violent? To tarzoma ɗin kenan. Inda a ce mata ainihin Shiites ba masu tada tarzoma ne ba, ba ta yadda ba. Amma bayan wannan waƙe ne ta gane haka. To har ma wannan ya gaya masa sai yake ce ma, a shi ya ji na wannan magana, ya ɗauka wata wanda shi ma ya sun je a National Hospital Gwagwalada. Gwagwalada ne ko asibitin wanne ne, wanne ne? Ba National Hospital ya ce ma suka je. To shi kenan, National Hospital ne da suka je, sai sun je su ma, su taya, su gode masu mutanen asibitin saboda kula da patient ɗinsu da suke yi. To sai wata shi ma sai ce, sai wata ta faɗa haka nan, ta ce ai ita da za a ce mata, sai yadda wannan magana ba, Shiites ba 'yan tarzoma ba ne, ba ta taɓa yadda ba, sai da ta gani da idanunta. Sai ya ɗauka wannan nake magana, na ce a wannan wani ma'aikaci ne a wata ma'aikata daban yake gaya ma. Sai ce shi kuma wannan shi da shi a asibiti wannan wata mata ta faɗa, ta taɓa masa, sai ya ɗauka ma wannan ne nake nufi. Sai ce a ni ban ma san wannan ba take gaya. Wato kenan ya canza yadda mutane suke kallon mu. Yanzu manema mutane suka fahimci cewa wai me ake cewa ne ma. An shekara kusan 40 ana magana amma wani bai ji ba. Amma yanzu ne da ya kai gani sai ce wai me ake cewa ne, sai na fahimta. To kaga sun taimaka ta wata hanya, sun isar da da'awa. Sannan kuma ainihin duk yunƙurin da suka yi su malƙwaye al'amari su ce ai a tafi wai mu ne ma muka yi laifi. Don wannan muka ce kai wannan ke ƙasan zuciya da yawa take, kai wannan ke ƙasan zuciya da yawa take. A ce tsabar rashin kunya da bushewan ido, wai ku kashe mutane 1000. Sannan kai su ko ku kamo waɗansu mutane kamar guda wajen 500 ku ce wai sun kashe soja guda ɗaya.
Wajen mutum 500 suka kama. Ko sun ji kunya ne don da aka za a shiga da su gidan yari a Kaduna sun cika wuri, aka rasa zai zuwa can, ba ma gidan yari ma ba zai ɗaukar su ba, sai suka aiko to duk mata su tafi banda mata da kuma yara 'yan ƙanana masu maza wanda su ma gidan yari ba su karɓan yara, suka ce ba su karɓe su. Sannan aka dunga ragewa, aka dunga ragewa, aka dawo da daga 500 aka dawo da su kamar 300. Aka ta ragewa, aka dawo 200, aka yi ta ragewa, aka dawo 153. To sannan 153 ne aka kai su kotu, aka raba su kotuna biyu, wannan 77, wannan 76, duk da caji na cewa suka inda ma Allah ya tozarta su, suka rasa menene wai laifin da aka yi, wai an tsara hanya, wai an tsara hanya ne. Har madugun sai ce wai shi in shi ne ma aka yi masa abin da aka yi, abin da zai wuce haka. To in wani kwamandan soja ya zo an tsare masa hanya ya kashe mutum 1000, to shi mai gidansa ya ce in shi ne ma aka tsare mai abin da zai wuce haka. Kaga shi zai tada garin ne gaba ɗaya ko shi ne zai ma share garin ne gaba ɗaya. Wai an tsare masa hanya. To wai kuma duk waɗannan kuma su bayan wannan su waɗannan su kuma sun kashe soja ƙwara ɗaya. Sai mu ma daga ƙarshe inda malaman mu aka sake kai mu, duk aka yi mana wannan cajin, wai amma namu ba an ce mun kashe soja ba ne, wai mu muka ingiza aka kashe. Da waɗannan abubuwan da aka yi. To duk dai kotunan da suka kai duk sai suka ga laifin mu. Amma duk da haka har yanzu duk lokacin da suka yi ɓarna, waɗanda suka yi maɓarnan ne suka yi laifi. To na ga kamar Fir'auna ma ya fi su gaskiya. Don shi Fir'auna ɓalo-ɓalo ya faɗa. Ya ce sanaqtulu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum laqahirun. Sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum laqahirun. Za mu ci gaba da kashe 'ya'yansu maza don mu ƙirga ƙara mata, ai mun fi ƙarfin su. Saboda haka ya kamata su shi Fir'aunan wannan zamanin shi ma ya ƙarfin hali irin na kakansa, ya ce an kashe din. Me na cewa an tsare maka hanya? Ka ce an kashe din sai me? Haka shi Fir'auna ya ce za mu ci gaba da kashe su, ai mun fi ƙarfin su. Ya kuma ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ku ƙyale ni in kashe Musa, ya ƙyale fa ubangijin nasa ko kuma kira ubangijin nasa, ni ba ina jin tsoron kada ya canza muku addini ko kuma ya kawo barna a ƙasa. Wata kira wa an yuzhira fil ardi fasad, ya kuma bayyana fasadi a ƙasa. Wato a nan Fir'auna ya zama shi ne mai addini sahihi, addinin gaskiya. Yana jin tsoron kar a canza musu addini, a kawo masu wani addini daban. Ana da suna addinin bautan Fir'auna da gumakansa, yanzu kowa suna bautan addinin bautan Allah shi kadai. To shi Fir'auna baya son haka, kuma yana jin tsoron kada Musa ya ɓata ƙasa. Ya ɓata ƙasa yake yanzu da can ana addinin da aka gada iyaye da kakanni, yanzu a koma a bi addinin Musa wanda ake bautan Allah, Allah Ubangijin da ya halicci sama da ƙasa. To kaga ba Fir'auna ya fito da asarari ba, shi ya fito da asarari ga abin da baya so, ga abin da yake so, yanzu a ƙyale shi. To wannan kuwa sai aka saka su ba su da wannan ƙarfin halin su irin ta Fir'auna, su ce sun yi ɗin kuma su ce ga dalilin da za su kai. To amma da Allah ya kama su, sai ga ɗan sarkin Saudi Arabia ya ce Sun murƙushe wata harka irin ta Hezbollah a Nigeria, sun hana jagoranta Zakzaky kafa gwamnati irin ta musulunci irin ta Iran. A muka har yanzu muna bin musu bashin amsa, muna tambayar su wannan maganan da yi da gaske ne ko ba da gaske ne. Kasan suna da ministan watsa labaru sunan Lai. To har yanzu Lai ya yi shiru, ya likimo. To Lai ko kuma mai gidanka, wannan maganan da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Shiru. To mu abin da nake cewa, tun da dai jarabawa ce, kamar da ce jarabawa ga kowa da kowa, an jaraba mu. Dama in ka ce tafarkin Allah jarabawa na nan. Mun ga jarabawa kamar yadda Allah ta ake cewa da mu'mine bayan karon Uhud: ولقد كنتم تمنون الموت قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. Da can kuna burin mutuwa, kasa ana karanta ladan shahidi, sai ka ga mutum yana ka ina ma shi ya sami shahadar. Na ta wata magana da ke gama yan Kano ce akwai wani yau shahada da na karanto wani yanki na dogon hadisi da ya ce ranar kiyama za a ba shahidi ceton danginsa 70,000, 70,000. Ce kusa akwai hadisin da yake cewa dubu ko mutum 70 a dangin uwa, dangi 70 a dangin uba. To wannan ko sai ce 70,000, ba 70 ba, 70,000. Aka ce haka kowa ana yana kokawan a ce shi yana dangantaka da wannan. Har ma wani ya ce ai na fi kuɗi mika kusa da shi. Misali ana ba da misali cewa wani in ya ce ai kakan waɗanda sai ce sai wani ce to ai ni kuma a gidan mai sami mata. Ko yana ƙoƙarin ya shi ya ce lallai kusa yake da shahidin don ya samu ya tsira. 70,000. To kaga in ka ji wannan malam ba sai ka ce ina ma kai ma ka zama shahidin nan bane. Kuma ka ji an ce aljanna kai tsaye babu hisabi, ka ji wannan kai wani sai ce shi yana so. To amma kuma wata rana na nan zuwa za a gwada a ga ko da gaske. To ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. An sami gwaraza da suka dake, suka fuskanci mutuwa ra'ayar aini, suka fuskanci da gadan gadan ba ja baya. Wannan ko ka ƙi mu sai ka ce an yi haka, ko maƙi mu su san an haka. Albashi su abin sun san cewa kuma wannan ƙarfin imani ne. Amma na san har yanzu akwai wasu masu ƙeƙasassun zuciya da suka haskan cewa ana kawo kuɗi. Ce ajib, ni dai da ma ka ce mana mu mahaukata ne da ma ya fi kyau. Idan aka ce mutum mahaukaci ne ya ga wuta sai je fada tunda bai da hankali. To amma a ce wai ana ba shi kuɗi, to yana amfanin kuɗin ka mutu. Yanzu kai nawa za a baka kai mai ce ana ba da kuɗi, kai ka je kai ka fuskanci mutuwa. Mahaukata da kai inda ka ce da ka ce ma wa'annan ai mahaukata ne, sai ce eh to ya kama ya gara haka, amma ba ka ce kuɗi ba. Don aikin da ake na kuɗi mutum yana buƙatar kuɗi don ya amfani da kuɗin ne ai ko. Amma yanzu akwai wasu baki suka yi ƙasin zuciya, su kuma abin duniya suke kallo har yanzu. Sukan ɗan surutu dangane da abin duniya. Ce to shi kenan. Dama Allah ta'ala ya ce ba idanuwa ke makanta ba, zukatan da ke kiraza. Idan mutum zuciyarsa ba ta gani, to ko idansa mai zai kalla, in ya kalla garau, ka ga wannan takamaiman gida, ka ga wancan motar katuwa, ka ga wancan, ka ga babban riga, na ga ma ƙiba yake ba. To idansa yake gani, amma zuciyar ta ƙe kashi. Shi ba, domin ba a ganin imani da ido. Ko ana ganin imani da ido? Yawa, kuma ba a ganin ikhlasi. To wannan ba zai gaishe ba, amma da zuciya zaka iya ganin imani, zaka iya ganin ikhlasi, zaka iya ganin sadaukarwa. Wani kike su ga sadaukarwar ba su su gani ne. To alhamdulillah wasu sun gwada, sun kuma ci jaraba, su ne shahidan wanda suka tsaya tsayin daka, Suka fuskanci mutuwa ba tare da ja baya ba. Waɗannan muna alfahari da su, ba alfaharin mu. Muna fata Allah ta'ala ya sa su zama masu taimaka ma ƙa'im, ya dawo da su a rija su rayuwar da su kuma ba za su sake shahada ba. Don in mutum ya shahada, in ya dawo ba da shahada zai sake ba, sai zai rayu ne, komin gumuzi zai fita, sai dai ya mutu ƙarshen ajalinsa. To su dawo su rayu, sannan kuma musamman ma irin wannan matasan nan da yara ƙanana, Allah ya ba su wata daman ta biyu insha Allah. To sannan kuma akwai waɗanda aka ji raununuka daban-daban, wanda har yanzu suna fama da raununuka daban-daban da abin da ya shafi lafiya, su ma fatan Allah ya kamba malada kuma ya ƙara dauriya kuma ya ba da lafiya. To sannan kuma sai kuma su waɗanda muke jajanta ma da Allah kamba malada, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a insha Allah. Nake cewa ainihin shi duk lokacin da ka tuna da shahidi, kai ka zubar da hawaye ko ka ji wani abu a zuciyarka ya maka da rashin daɗi, to ƙarin lada ne insha Allah, ƙarin lada ne. Kuma lallai za mu dinga tuna su, mun dinga tuna su kenan. Wannan waƙiya ba mantawa da za a yi ba, za ta shiga kundin tarihi insha Allah ilal abad. To don ke mun ce jarba ne, su ma mahukumta fa an jarba su da ma'aikata. Kai na ga ke kasan zuciya. To sannan kuma san ko suna koyon darasi ba, don kun san da yawansu sun mace, yawan da suka yi ta asan na da sun mutu. Allah ta'ala ya bar manya-manyan suna nan suna gani, ya ƙyale su su gani, ba dai sun yi aiki ba. To amma su ƙananan da yawa duk sun tattafi da manya ma, don akwai janarorin da suka tafi, akwai janarori da yawa da suka tattafi. Akwai wanda ke ga man tun muna tsare a nan Abuja ya kawo man ziyara, yake ce man wani kanal ya ce masa shi ya san ya kusa mutuwa. Sai ce ba me sai me yasa ka ce haka? Ya ce shi ne ya jagoranci attack akan Darar Rahama. Ya ce kuma wanda suka raka shi guda biyu, da mejo da kaftin, duk sun mutu. To kuma ya san shi ma ba zai daɗe. To kuma kwanan masu muka jance shi ma ya shiga barzakhu, amma ya zama brigadier general, amma ya shiga barzakhun shi. To kuma labaruka daban-daban za ku yi ta ji iri daban-daban masu ban al'ajabi. Akwai wani da aka ce shi kwamanda ɗinsa ya ce mutum nawa ka kashe? Ya ce mutum 51. Ya ce kai ka kashe da yawa, to zauna ka huta. Ya zauna. To sai nan su sojojin suke faɗi. Sai gashi ainihin sun je irin sun fita irin korawan dajin nan suna dawowa. A nan dai Zariya ne. Sai motarsu ta arce ta bar hanya ta shiga daji. To shi sai ya duro, sai motar ta riƙe ƙafansa. Da ta dunga jan kai, ta dunga jan a ƙasa. Ta je ta tsaya sai ta kama da wuta. Su sauran sojoji suka fifita. To shi daga baya sai aka ga ƙonannen gawansa ya ƙone ƙurmus, an ga gawayinsa, amma sai aka ranta wane ne wanda sai aka ashe da yake motar take jan shi ta tsinke kan, sai aka tsinci kan, sannan sai aka oho ashe wane ne, shi ne wanda ya ce ya kashe mutum 51 ɗin. To an yi jana'izan kan da raguwan gawayi. Ko kuma wani wanda ya je gidan shan shayi, wannan labaruka da yawa za ku ji, wanda ya je gidan wajen irin teburin shan shayi ɗin nan, sai yana ce masa ai da shi aka yi operation ɗin Zaria. Ya ce shi kai kawai yake harbi, ya ce duk wanda ya harbe shi a kaya harba. Sai suka ce, sai masu shan shayi sata masu, to kai baka ji wani abu? Ya ce to me zan ji?
To zai gama shan shayin sai ya tafi, da ya tsallaka titi sai suka ji fas, wata tifa ta wuce, suka ji ƙara, sai suka zo kawai sai suka ga shi ne kan ya baje a kwalta, ba kan, hannunsa lafiya lau, har agogonsa. Yanzu yake cewa shi kai kawai yake kashe, wato yanzu ba kan. Kan ya tifa ta bi ta kan ta fasa, ta niƙe a kan kwalta ɗin. Sai zama duk jikinsa lafiya lau amma ba kan. To irin wani labaruka yanzu irin wannan daban-daban daban-daban daban wanda aka ji wanda abubuwan da ya sassame su. Na ce suna ganewa ko suka ce sai wani akwai wani jami'in tsaron da yake ce su ce suna ganewa, ce suna ganewa wannan. To akwai wani da a nan wannan bayan 40 na harbin 40 kuma shi wannan na nan Abuja. Shi ma aka kai wani mutum asibitin, me suke ce mishi ko National Health Center Keffi. Me ake ce ma wannan National Health Center ko?
Federal Medical Center.
Federal Medical mene?
Federal Medical.
Federal Medical Center ne. Federal Medical Center a Keffi. To sai aka kai shi. To gaban akwai yan wanda aka jijjima ciwo su suna kwance a wannan asibiti. Magariba ta kusa. Kafin a kira sallah nan da minti kamar 2. Shi ma sai suka ga an kawo wani mutum duk jikinsa bandeji. Aka kwantar da shi a inda suke. To sai suna nan sai shi mutumin sai ya ga wasu sistoci da hijabobi suna zuwa. Sai ya tambayi waɗannan daga sun san masu hijabobin ne ya ce ku shi'a ne? Sai suka ce eh. Sai ce to ku yafe mani. Ji, ce ku yafe mani. Ya ce mu ne muka yi operation a Congo. Ya ce tun bayan abin da muka yi, ya ce to wasu mutum uku daga cikinmu da direba suna mota sai suka yi haɗari. To shi direban ba soja ba ne, amma sauran uku sojoji ne wanda kuma da su aka yi operation. Sai motar ta kama da wuta, duk suka ƙone, shi kaɗai direban ya fita. To sauran su, tun daga nan muka fara tunanin jaza'in abin da muka yi. Ya ce ni kuma da bayan da muka yi abin da muka yi aka ba mu kuɗi, sai na sai babur sabo. Shi da ya je sha mai, da ya hau babur ɗin sai ya lura mai ɗin na zuba ta bakin tanki. To sai ya duka haka yana son ya ɗaure bakin. Sai ya faɗi da babur. Sai babur ɗin ya kama da wuta. Shi kuma sai ya ƙone. Babur ɗin ya ƙone kuma shi kuma ya ƙona shi. Shi ne aka kawo shi asibiti. Sai yake cewa wasu 'yan wasu ya fi mishi. To, ce bayan ya kwana ko ɗaya ko biyu shi kenan shi ma dai ya mutu. Yake cewa irin waɗannan su yana ya faru da su da yawan gaske. Haka nan suka yi ta mutuwa. Amma wani ke ce man nan Wandib, wata mata take cewa wai ba a mutuwan Allah da Annabi ne a barikin Wandib headquarters ɗin da ke a Kaduna. Kullum so wani mutu sai a ce ya je Zaria operation. Duk wanda ya mutu sai a ce ya je Zaria. Wai ba a mutuwan Allah da Annabi ne a barikin. To haka nan. To kuma dai su ma har manyan ma kazalika, manyan kazalika, kuma manya-manyan suna gani. Sai dai su ba su damu ba. Kuma wanda suka sa su ma iyayen gijin su ba su damu ba. In duk za ku halaka gaba ɗayan ku, ba ya dame su ba ne. Amma suna iya, za su iya halaka ku gaba ɗaya. Saboda su bukatan su ne ya zama ma ba ku. Dukiyar da ke ƙarshen ƙafafun ku ne suke buƙata ba ku ba. Su magidantan su suka sa suna iya waɗanda. Su ala iya nan yake cewa to su ma an jarraba su. Wanda aka sa su aiki. Haka da kuma mutanen gari wanda suka yi ta maganganu da wanda suka je suna kwasan tarkace. Su ma abin daban a dake ƙasan zuciyar da ban mamaki. Ana lalaba jikunan mutane. Ana ɗaukan waya da kuɗi da agogo da zobe, har ma akwai wanda suka cire yatsu a ƙoƙarin cire zobe. Suka kuma kwashe su abin kunne da abin wuya da warwaron hannu da ire-iren wayannan. Su kuma su abin da ya dame su ke. Kuma suka yi ta, mutane suka yi ta shan mati, suka yi ta shan mati. Suna ganin kamar ba ma, suna ta murna ne. Su murna maganganu daban-daban kan. To da abin kuma da ya zo kansu har sai suka fara jin kunyan masu fara suka.
Kowa yanzu kowa ya ji a jikinsa, ko yana kan ji ma. Yanzu ba wanda baya ji a jikinsa. Kisan ya zama ruwan dare. Dama aka kashe wani kace an yi daidai, kai ma na nan kuma zai zo kanka. To shikenan sai zama yanzu rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali ya shafi kowa da kowa. Aka zo abubuwa daban-daban suka dubi ƙasar nan. Aka fara da yunwa. Ya zama ana gadin tuwo. Ana sace tuwo. Mutum in mace ta tuƙa tuwo tana jiran ya sulala ta shiga ɗaki sai a zo a ɗauke. In dame ne ma sai a je a ɗauke. Ana ɗaukewa kuma za a je a fara sha da zafinsa don kar mai tukunyan da zo ba su gama sha ba. Ta yi wannan ya zama wani. Ni ban taɓa tsammanin ana, ban taɓa jin labarin ana satar tuwo a tukunya ba. Aka ce ayan sai ka yi gadi. Aka zo aka yi ciwon sak. Ban san inda sak ɗin ya samo suna ba, ko shi wannan mutum mai cewa sak ne. Aka samu ciwon sak, aka yi ta mace-mace. Aka zo kuma ban da wannan kuma ga kai abubuwa daban-daban ba su za ta addu. Ba wanda ke cikin kwanciyar hankali. Amma dai wannan duk bai isa su isara ba. Masa'ib ke sauka kamar ruwan sama. To, duk jarabawa ce. Kowa an jaraba shi. Wannan ya ga jarabawa, wannan in kayan murna ka wannan kai ma za ta zo kanka. Lokacin waƙan Karbala, Imam Hussein yake cewa da su wa'annan mutanen, duk abin da kuka yi mana za a yi muku. Ya ce sara da sara, duka da duka, harara da harara. Kuma duk abin da suka yi ko sai da ya same su gaba ɗaya. Kama tudinu tudanu, aya ce a cikin Attaura, yadda kai haka za a yi maka. Zaunannen abu ne. Hatta al'adun mutane sun san cewa mutum wanda suke kisan kai ba su gamawa lafiya. Har fahimtar su, mai kisan kai ba gama lafiya. Ga kai ma tarihi, ko tatsuniya aka yi aka ce gata nan, gata nan. Aka ce wata rana da aka samu wani sarki azzalumi, ya dinga tursasa mutane, ya yi kashe-kashe, ya barna, ya ce yana gyara ne, wai yana fighting corruption. Nan ana nan kawai sai ya zama wali. Ƙurungus. Ka san wannan tatsuniya ba ta haka ake yi kuma Fir'auna ya zama wali. Sai ka ji duk ko tatsuniya ake aka ce gata nan gata nan ko aka ba da labarin wani ya yi mugunta, sai ka ji ƙarshe kafin a ce ƙurungus ya ga sakamakon mugunta. Karanta tarihi, karanta tarihi, duk wanda suka yi mummunan aiki suna ganin mummunan ƙarshe suke a nan kafin na lahira. To amma da ya rage mutane. Darasi ne gashi nan an gwaggwada mu da juna. Dama Allah ta'ala ya ce yana gwada mu da junan mu. Jarabawoyi ne. To kamar yadda nake gaya ma 'yan uwa kuma ce so kar ku ɗauka fa jarabawa ita kenan. Sai wani abu dai da jarabawa na gaya ma wasu 'yan uwa ba ni 'yan uwa mana na samu suna tsare a gidan yari a Kaduna. Na ce wani abu da jarabawa mai ɗaci shine ba kowa ke ci ba. Akan samu wasu kuma su faɗi. Da kuma za a yi jarabawa a ce ko an bashi 100 bisa 100 a jaraba. Ko wata jami'a ce kowa first class ake bashi. Ai kaga ba jami'a ba ce. In aka yi jarabawa wasu za su ci da yabo, wasu za su ci da ɗan ƙaramin yabo, da yabo sosai da wani ƙaramin yabo, da wasu ci ba yabo, wasu su sha da ƙyar, wasu kuma su faɗi ƙasa. Haka abin yake. Haka kuma jarabawa in taka ta faru. Haka al'amarin yake. To kuma ba in an yi jarabawa aka ce an yi an gama ba ne. In aka ci wata sai a ƙaro wadda ta fi ta. Tamaman kamar yadda in kana makaranta, in kawo hayyake wannan ka je na gaba za abin jarabawa shi zai fi tsanani. Haka abin yake. Haka kuma lamai Ba wani abu sai dai kawai mu ta fatan Allah ya ba mu sabati, yake Allah ya ba mu sabati har ya zuwa ƙarshen ajali. Dama ita gaba ɗaya rayuwar nan ta duniya gidan gwaji ce, an zo ne a gwada mu a gawa zai kyautata aiki domin gobe kiyama a ga sakamako. In ka fahimci rayuwar nan a matsayin haka nan, sai kai hankoron ka ci wannan jarabawa ta rayuwa ita ke. To mu an mana jarabawa, kuma na mun ce marhala ce, ba wai an gama ba ne. Da an gama ne da sai ka ce shi kenan an gama. To ana nan kuwa za a ci gaba ne, wata marhala ta wuce. Allah ba mu sabati. Muna fata Allah ta'ala ya mana sakamako, nuna mana sakamako na gaggawa akan waɗanda suka zalunce mu, dora mu birbishin su, kyare mu sharrin masharanta. Muna fata Allah ta'ala ya kyautata ƙarshen mu, insha Allah wallahi. To sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin.